Matsala ba ne a wannan hali da muke ciki. Yau da safe ina kallon Sunna TV, estimate da ake badawa 3,500,000 na kiyasin matasa waɗanda suka lalace. Miliyan 3 da kuma duka arewa. Allah ya sauka, Allah ya shige mana gaba. Da haka sai mun tayi tsaye, Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Ba tare da na ja lokaci ba, za mu kira ɗaya daga cikin malamanmu, wato Malam Nasib daga Malam Tsoho, wadda zai yi ta'aliki wato a halin yanzu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dan dai kawai biyayya ne da umarni na shugabanni, amma wannan karatun bima fihi kifaya, kuma lokaci ya ja, sannan kuma a cikin zugar tamu akwai masu mata daidai biyu da su ta kusa karewa. Da haka idan aka ɗauki lokaci mai yawa za a yi dare. Amma malam ya yi karatu wanda yake mai gamsarwa sosai, kuma yana ganin ba buƙatar wani dogon ta'aliki. Alhamdulillah, da abin da ya kamata a faɗa malam ya riga ya faɗa. Kuma wannan karatun gaskiya ya dace da irin wannan gurin, saboda babban matsalar da muke da ita a mafi yawan zamantakewa al'ummarmu, kasancewar nan unguwar yana daga cikin unguwoyin da al'ummarmu suke da yawa na Hausawa. Babban matsalar da muke fama da ita ita ce wannan matsalar ta family, usra ko iyali, wadda kuma kamar yadda malam ya gabatar muka ji a karatu shine tushen gina al'umma gabaki ɗaya. Dan al'umma tana haɗuwa ne daga iyalaina da iyalanka da iyalansa da iyalan wancan ake haɗuwa a yi unguwa, unguwa ta yi gari, a yi gari, a samu state, a samu ƙasa. Da haka shine tushe na farko na gina al'umma. Al'umman nan kamar da malam ya gabatar, a family ko iyali, iyalin nan yana faruwa ko yana samuwa daga ɓangarori, wato za a samu uba, za a samu uwa, sannan a samu 'ya'ya. Wanda kamar yadda malam ya gabatar mana, tushen abin da ke fara wannan haɗa zama shine aure. Wanda tun daga wajen wannan aure, kamar yadda malam ya gabatar, ya kamata a ce an gina shi akan tubali wanda yake kyakkyawa. Idan an gina wannan aure ta hanya kyakkyawa, tun daga neman auren, yanayin yadda aka yi auren, da bukukuwa da aka yi a cikin aure, tun daga nan gurin ake lalata tubalin family. Yanzu mu kalli kana zauna a unguwarku, in kaga ana shigowa da manya-manyan lasifikoki ana wucewa da su, da wasu yara masu su ma tana kallon sama, sai a ce maka ai biki ake, ɗaurin aure ake yi. Tun daga nan gurin ake fara lalata zaman iyali. Ya kamata uba, duk uba wanda zai iya tsawatarwa, ya tsawatar a bikin ɗansa kada a yi irin wannan abubuwan. Uba duk wanda ke zai iya tsawatarwa, ya tsawatar a bikin ƴarsa kada a yi wannan abubuwan, wanda tun daga nan an kafa tushen da za a saman maka jikanni na banza. Idan aka taho bayan an zo an zauna, kamar da malam ya ɗauko, uba akwai haƙoƙin da ya kamata ya sauke, wanda sai ya sauke sannan za a samu zuriya mai kyau. Rashin sauke wannan haƙoƙi yana daga cikin abin da ke jawowa lalacewar zuriya da lalacewar zama. Haƙƙi na gurin zama, haƙƙi na ciyarwa, haƙƙi na shayarwa. Sau da yawa a arewa, duk da dai ban ga irin wannan halayen a nan ba, za ka ga mutum ba shi da gurin zama. Magana da malam ya ɗauko, mutum gidansa ɗaki biyu ne, gidansa ɗaki biyu ne kawai a gidan, ko ɗaki uku, amma sai ya yi aure. Wani ɗaki biyu ne, wani ɗaki uku ne, a ɗaki biyun nan sai ya ce sai ya sa mata biyu. Gidan babu filin da zai gina wani ɗakin.
Kuma ko kuma ba shi da halin da zai gina wani ɗakin, amma sai yana da matarsa ɗaya, sai ya ƙi haƙuri, sai ya ƙaro aure. Ya zamo kowane ɗaki da mace ɗaya, shi kuma bai da ɗaki, dama yana me? Yana yawo ne, yana rotating, yau yana ɗakin nan, gobe yana wancan ɗakin. A haka idan yara suka girma suka ɗan data, wai sai dai yaran su dinga tafiya gidan kwana. Wai yarinyar ka budurwa, wai in dare yayi, in kwananka a ɗakin uwarta ne, sai dai wai ta fita ta je makota ta kwana, sannan da safe ta dawo. To wace sai ka yi aure? Ka yi haƙuri, kamar da malam ya faɗa, manzo Allah cewa ya mashar shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da dama sai ya ƙara aure. Ciyarwa, kaga cewa wai uwa ce take ciyar da yara, sai ta ɗora musu talla, sannan sun je sun samu abin da za a zo a ci a gida. Ita ɓangaren uwa, ita ma akwai haƙoƙi da in ta kare za a samu zuriya mai kyau. Uwa ta kula, kamar da malam ya fara zayyanawa, ta kula da kanta, ta kiyaye kanta, ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, ta tsaya akan abin da Allah ya wajabta, ta bar baba ya tarbiyya. Duk gidan da yake uwa ce a tsaye ko uwa ce ke tarbiyyar yara, irin waɗannan gidajen ne ake samun lalacewar tarbiyya, irin waɗannan gidajen ne ake samun yara 'yan shaye-shaye, irin waɗannan gidajen ne ake samun mata da suke yawon banza. In ka je ka bibiya, ka bibiya, ka bibiya, sai ka ga cewa uwarsu ce ke riƙe da gidan, uban ba shi yake da riƙe da gida ba. Daga cikin membobi na family akwai su yara, waɗanda su ne samara da ake samu daga zama na iyali. Yara akwai haƙƙoƙi da wajibai da Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗora maka a matsayinka na uba na ka sauke musu: cin su, shan su, makarantar su, tarbiyyar su, lafiyar su, kyautata musu, kulawarsu. Duk lokacin da ka wofuntar da wannan, za ka ga uba, kamar da malam ya fara zayyanawa, ya wofuntar da ciyar da 'ya'yansa, ya wofuntar da makarantarsu, ya wofuntar da tarbiyyarsu, ya wofuntar da lafiyarsu. Yaro in bai da lafiya, wai sai dai uwa ce za ta je ta sai masa magani. Ɗanka bai da lafiya, sai dai uwa ta san yadda za ta yi ta siyo, ta je kemis ta siyo masa maganin ₦10 ko maganin ₦20, ta ba shi, ta fawwala Ubangiji sauran. Kai uba ba za ka ɗauki wannan nauyin ba. Sannan kuma wai kana jira wai in sun girma kuma su kula da kai. Shi yasa wani lokacin ka samu tuburarren ɗa, in ka bibiya sai ka ga uban ne ya fara tuburewa tun daga farko. Ubangiji Subhanahu wataala ya ba mu ikon saukewa haƙƙinmu. Iyali shine tubali wanda a kansa ne ake samun samara, ake samun 'ya'ya kyawawa. Malam ya kawo mana misalai masu yawa wanda in aka samu fashali ta gurin uba ko ta gurin uwa, sai kaga an samu mummunar tarbiyya. Karatun da muka yi a Dakwa, na ba da labarin wasu yara da Hizba ta kama 'yan mata a Kano suna zuwa gidan kwana. A garin Kano ne wata mata take da gida, in baki da gurin kwana za ki zo gidan ki biya ₦50 ki kwana. Za ki biya ₦50 ki samu guri ki kwanta, da safe ki tashi ki tafi. Sai Hizba suka samu labari, sai suka yi samami. Da aka je sai aka kamo yara 'yan mata, aka kamo su aka zo da su Hizba, ana tambaye su, me kuke yi, me yasa kuka baro gidajenku? Ɗaya daga cikin yaran ta ce abin da suke yi da safe suna fita su yi bara, idan kuma dare yayi sai su yi wanka, su kwalliya, su fesa turare, sai su je wajen wani otel, wani Daula Otel, masu mota suna zuwa su ɗauke su. Haka da safe su yi bara, da daddare kuma su yi me? Karuwanci. Ana tambayar yarinyar nan sai ta ce babanta ya rasu tun tana ‘yar ƙarama, sannan uwarta shekara 2 da suka wuce ta rasu gurin haihuwa. Kun ga an samu matsala me? An samu faction a iyali, an samu matsala a family, ba ta da family. Da haka yanzu ba ta da wani tsayayye da yake kula da ita, sai ta ɓalle daga gidajen 'yan uwa ta yo Kano. Daga nan ta faɗa wannan harka da ba ta ma da gurin kwana, sai dai ta je ta kwana ta ba da 50 da safe kuma ta tafi ta harkokinta ta dawo. To wannan misalin na kawo muku saboda a nuna muku yadda family ko zurriya ko iyali suke da mahimmanci a rayuwarmu da tarbiyyar al'ummar mu gabaki ɗaya, wadda kuma in an samu matsala ta wannan ɓangaren to an samu fashali wanda daga shi ne ake samun lalacewa. Mafiya yawan, kamar da malam ya faɗa, yaran da suke samun kansu a cikin halin shaye-shaye, zaka ga in ka bi sai ka ga akwai rashin uba ko rashin uwa. Waɗanda suke lalacewa, 'yan mata suke shiga yawon banza, za ga akwai rashin uba ko rashin uwa, ko an rabu ta hanyar aure ko kuma mutuwa. A wanda zan rufe da shi shine wannan dalilin shi yasa addinin Musulunci bai wofintar da kula da marayu ba.
Duk wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da ɗan uwa da babu shi, mutuwa ta ɗauke shi, to dan Allah ka je ka riƙe iyalinsa, ka je ka kula da iyalansa, ka je ka tsaya akan tarbiyyarsu, ka je ka ci gaba da bibiyarsu. Wallahi sau da yawa yara suna lalacewa saboda maraici da suka samu. Ƙannan uba da sauran 'yan uwa sai su wofintar da su. In kaga ana haba-haba da su, sai in akwai me, sai dan akwai gado, babansu ya bar kuɗi. Amma in ba haka ba sai a wofintar da su, a manta da su. Kana da ɗan uwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ya mutu shekara 2, shekara 2 bayan mutuwarsa baka je ka duba halin da iyalansa suke ciki. Ya bar 'ya'ya guda 5 ko guda 10, baka je ka duba halin da suke ciki ba. Akwai 'yan mata, akwai samari, akwai wanda suka taso, baka san halin da suke ciki ba. Haka nan an juya ɗaya ɓangaren, waɗanda ɓangaren yara waɗanda iyayensu mata suka mutu, su ma suna buƙatar kulawa ta musamman. Suna da wani gurbi, suna da wani gurbi, uba yana da wani gurbi wanda sai uba ke cike shi, uwa ita ma tana da wani gurbi wanda sai uwa ce take cike shi. Duk inda aka samu wannan sai kaga dole sai an samu nakasa wurin tarbiyyar yaro. Malam yana nuna min lokaci yayi. Wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini, ni da wanda yake kula da marayu kamar haka, kamar haka ne aljanna, saboda muhimmancin kula da maraya. Ƙungiyoyi, ƙungiya da sauran masallatai da al'ummar yanzu ana ƙoƙari gurin bawa marayu kayan sallah, amma marayu su ma suna buƙatar bibiya ta tarbiyya kamar yadda ‘ya'yanka na cikinka suke buƙatar bibiya na tarbiyya, wanda wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin al'ummarmu. Sannan kuma mu yi haƙuri, kowa ya haƙuri ya zauna da matan da Allah ya haɗa su zama da shi. In Allah ya haɗa ka da mata guda biyu ko guda uku, kun yi zurriya, ka yi haƙuri ka zauna da matarka. Saboda yana daga cikin abin da ke jawo mana matsaloli na wargajewar iyali, sake-saken aure. Duk matar da ka saki ka bar 'ya'yanta a gidanka sun zama ɗan ƙaramin bom ne. Da kuma su halayen mata da ba za su bari a zauna lafiya ba, tana daga waje tana kunno wuta. To ka yi haƙuri ka zauna da iyalan, ka yi haƙuri, kada mu yi haƙuri mu rage yawan sake-saken aure, wanda su ma suna taimaka mana gurin lalacewa, gurin wargajewar iyali, gurin lalacewar tarbiyya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.